Abu na gaba shine, shin mafarki yana tabbatar da hukunci na shari'a? Yanzu wannan ina ce na ce gaskiya ne saboda ta ce ta ga annabi ne, amma bai ce mata komi ba. Yanzu inda ya ce mata ki je ki yi sadaka da akuya, sai ta gaya mun haka ya gaya mata. Shin za a iya don kai mafarki kawai ka ga kaza sai ya zama? To mafarki baya tabbatar da hukunci na a sa ka ka yi ko a hana ka ka bari, sai dai ya iya gaskata hukunci da dama akwai a shari'a. Kamar yanzu in a mafarki aka ce ka yi sadaka, dama ai akwai sadaka a addini. Aka ce ka riƙa sallan dare, dama akwai sallar dare a addini. Amma in ya zo ya baka wani abu wanda babu shi a addini sai ce ka je ka yi, to wannan ƙarya ce. Ko abin da dama ya halatta sai ce kar ka yi, wannan ƙarya ce. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa za ka ga yanzu mafarkan da aka yi waɗanda suka shafi idan zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to in aka zo wurinsa sai ya tabbatar da abun, shi ya zama addini. Kamar mafarkin Abdullahi bin Zaid da ya ga kiran sallah, ai da zai faɗa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi, ya ce kawai a fara, shikenan. Amma inda irin zamanin yanzu ne, sai wani kuma ya zo ya ga, sai ya ga wani kiran sallan daban ba irin wancan ba, to wannan ƙarya ce. Tunda a shari'a ta riga ta tabbata, hukunci ya riga ya tabbata, to mutum ba za a nuna masa a akasin haka ba. Amma zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, dama ana ci gaba da yin wahayi, to wannan mutum yana iya mafarki kuma ya zama an tabbatar da shari'a da shi idan an kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara. Amma al-Imam an-Nawawi yake faɗa cikin Sharhu Sahih Muslim, ya ce mafarki baya tabbatar da hukunci irin wanda ake jira a gan shi a zahiri. Kamar yanzu ranar 29 ana neman ganin wata, sai ba a ga wata ba, wani a mafarki kawai sai ga an nuna masa aka ce ga wata can ya bayyana, don haka gobe ku yi azumi. Ko shi ne babban shehun garin, shi ba zai azumi ba kuma ba zai ce a yi azumi saboda ya gani a mafarki ba. Baya tabbatar da hukunci na addini, sai dai hukuncin da dama yana nan. To hukunci ko dama ce a duba wata kawai sai an gani, in ba a gani ba a yi kwana 30. Kamar yadda kuma ba za a yi kwana 30 kuma sai wani ya mafarki sai ce a'a kirgen ba daidai ba ne fa, haka ba za a fara gobe ma a ƙara kwana ɗaya, wannan kuma za a ce ƙarya ne duka. To idan mutum ya yi mafarki me ya kamata ya yi? Idan mutum ya mafarki, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha fa inna ma hiya min Allah falyahmadillaha alaiha wal yuhaddith biha. Yace idan ɗayan ku ya mafarki wanda yake so, mafarki mai kyau mai daɗi, to wannan daga Allah ne, to ya gode wa Allah sannan ya ba da labari. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in zaka ba da labari, wala yukhbir illa man yuhib, kar ka ba da labari sai wanda kake so, wanda ka yarda da shi cewa ba zai maka hasada ba. Kamar yadda nan ya ce kar ka gaya wa 'yan uwanka. Don haka wannan ya nuna cewa idan kai mafarki ga abubuwa guda huɗu da za ka kiyaye in dai mafarki mai kyau ne. Na farko, kana tashi ka ce alhamdulillah. Na biyu, ka roƙi Allah, Allah ya sa wannan abin da na gani ya tabbata. Kana son zuwa aikin haji sai kai mafarki ga ka kana sa ihrami, za a tashi da kai, kuma ka ji alamar cewa wannan da gaske ne. Domin ɗaya daga cikin abin da yake da bambancin mafarki daga Allah da na shaiɗan shine in ka tashi a jikinka zaka ji jikinka ya tsuma, zaka ji ka cikin nutsuwa, wannan abin ka ji kamar da gaske ne. Yana cikin alamomin da ake gane cewa mafarki na gaskiya ne. To sai ka roƙi Allah, Allah ya sa ya tabbata. Sannan kuma ka bayar da labari wa wanda kake so, wanda ka yarda da shi. Amma kuma na ƙarshe, kar ka ba da labari wa wanda zai yi hasada, kuma kar ka gaya wa jahili da kana faɗa zai ce kai awa maka ka isa ma daga mafarki kaza kaza kaza, wanda zai maka kwaɓa, saboda kwaɓar za ta iya shafar abu. Mun gane?